Mun samu ƙorafe-ƙorafe daga satin da ya wuce zuwa satin da ya kama, daga shekaran jiya zuwa jiya. Mutane na ta kira akan a zo a yi, wato kwamishin ɗin ta zo ta shigo cikin wannan matsala ta ƙarin, musamman maganar da aka ce fulawa ta sauko amma farashin biredi bai sauko ba. Lokacin da muka nemi su masu aikin yin biredin, sai suka ce su sun sauke farashin biredin su, amma fulawa kuma an ƙara ɗaga ta. A kwana 2 suka ce an ɗaga ta da ₦5,000. Sai muka ga dacewar mu kirawo duka ɓangarorin biyu, mu tsaya a tsakiya, mu tabbatar da cewar wai me yake faruwa ne. Shin waɗannan abubuwan da suke faruwa na a ce nan da nan kaya ya hau, hawan kuma ba mai sauƙi ba, me matsalar? Akwai abin da ake cewa artificial inflation, kamar abubuwan da muka ringa yi a baya. Wasu kawai su ƙirƙiri wani abu, ko a ɓoye kaya, ko a yi wani abu wanda ana yi ne dai kawai don saboda a ƙirƙiri wani abu wanda zai kawo matsalar. To sai nake cewa duk mutumin da yake yin wannan, in dai da gayya ne wasu suke yin wannan, to ba ma kan san kansu suke yi ba, ba kuma san ƙasa. Dama wannan ba maganar san ƙasa zaka ce ba. Sai ta kuma hukuma za ta ɗauki matakin da ya kamata. Za mu duk mai yiwuwa mu ga cewar ƙorafe-ƙorafen al'umma da suke kawo mana ba mu watsar da su ba, komai nauyinsu, komai wahalarsu, muna dukan ƙirji mu tinkari abin kuma mu tabbatar da cewar mun yi abin da za mu iya yanda doka ta tanada. Kuma yawanci za a na san wasu za su tunanin cewar to ko idan mun tsaya iyakan maganar biredi shikenan ko maganar fulawa. Sai na ce no, ba haka ba ne. Kamar yadda muka yi a baya, dama muna da abin da ake cewa platform, wani abu ne wanda dama muna da gurbinsa mun yi. To saboda haka muna da gurabun da muka yi amfani da su a baya. To za mu ɗora daga nan, kuma za mu ci gaba da tuntuɓa mu gani shin meye matsalar, saboda maganganun da ake yi yanzu an kawo yanayin damuna, kamar yadda Hausa suke cewa ɗaka shilin waje shilin, kuma mutane na cikin yanayi, kuma yanayin nan kamar akwai abin da kila idan aka yi wani abu da kamar yadda muka saba yi a baya, kila ya kawo sauƙin da ya kamata. To wannan su ne matakan da muka ɗauka. Ba an mun watsar ba ne kamar yadda wasu ke gani a baya, ko kuma mun daina yi. Yanayin aikace-aikace ne, ita hukuma tana da ayyuka da yawa. Ayyukan mu wannan wani ɓangaren aiki ne, shine kamar abin da na faɗa a ombudsman. To muna kuma da nauyi na magana yaƙi da cin hanci da rashawa da gwagwarmaya, shi ma wannan aiki ne da mai zaman kanshi. To amma dai insha Allah za mu yi duk abin da muke mai yiwuwa, kamar yadda aikin hukumar yake da faɗi da yawa, za mu yi abin da yake mai yiwuwa mu ga cewar wannan ƙorafe-ƙorafen al'umma sun suka kawo mun duba shi, kuma yanzu wannan ya tabbatar da cewar mun gamsu, mun kuma karɓi ƙorafe-ƙorafen al'umma, kuma za mu duba shi, kuma za mu ɗauki matakin da ya kamata da izinin Allah.
Amintacciyar muryarku.